الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, wanda cikin ni'imansa da kaddarawansa ya sake haɗa fuskokinmu a wannan masallaci mai albarka, masallacin Juma'a na Delta State Police Command a garin Asaba. Yau 8 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442. Jiya mun soma shimfiɗa ko mun yi shimfiɗa, muƙaddima a wannan sabon sura da muka shiga, wadda ita ce Suratul Qalam. Allah ya dace da mu.
Assalamu alaikum. After giving all thanks and praises to Allah subhanahu wa ta'ala and Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yesterday, we are done or we are through with Surah Al-Mulk. We are now in Surah Al-Qamar. Qalam. And in Surah Al-Qalam, yesterday, before we come to the end of the tafsir, many verses or many alphabets in Quran that are in the beginning of some surahs in Quran. Some are two, some are three, some are four, others are five were mentioned. So today we are starting from Surah Al-Qalam.
Wannan sura, bayani ya riga ya gabata cewa sura ce makiya, ma'ana ta sauko kafin hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wani ruwaya ya nuna cewa ita ce na huɗu. Sa'annan bayani akan ma'anan nun, mun kawo maganganu, wasu suka ce nun ana nufin kifi, wanda mun yi bayani jiya. Kila inda akwai abin da zan ƙara shine wayanda suka tabbatar suke tafiya akan wannan fahimta sun ce Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya yi haƙuri, ainihin wato kada ya zamo kaman ma'abocin kifi wanda ya fushi ya fita ya shiga kwale-kwale kuma kifi ya haɗiye shi, kamar yadda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wasbir fasbir li hukmi rabbika wala takun ka sahibul huti idh nada wa huwa madmum. Sa'annan wannan kenan, Allah Tabaraka wa Ta'ala ce ma manzon Allah ka yi haƙuri, kada ka zamo kamar shi wancan annabi Yunus ko alaihi salam, wanda ya fushi sa'annan ya fita yana abun zargi kuma kifi ya haɗe shi. To Allah ya kira shi anan sahibul huti, ma'aboci kifi. Amma a Suratul Anbiya sai Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wa dhannun idh dhahaba mughadiba. Wa dhannun, kalman annun, ma'anan dhannun ay sahibun nun, sahibul hut, kamar yadda ya gabata a wancan. Da suka ce ma'anan annun alhut bi ma'ana shine kifi, da hadisin da ake iya tunawa da na ambata jiya na Abdullahi dan Abbas. Da haka amma mun yi magana akan filla-filla cewa nunun yana daga cikin huruful muqatta'a, wato harufa da aka fari wasu sura da shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ce wal qalami wama yasturun. Wawun wawul qasami, wawun ne na rantsuwa. Ai wallahi Allah Tabaraka wa Ta'ala yana rantsuwa da alƙalami, wama yasturun, da abin da suke rubutawa, da abin da suke rubutawa. Ma'ana Allah Tabaraka wa Ta'ala ya rantse da alƙalami da kuma abin da ake rubutawa da alƙalami, shine rubutu. Wannan kamar yadda jiya bayani ya gabata, mahimmancin rubutu da karatu a addinin Musulunci, wannan duka shi ma ya gabata kenan. Ma'anan wal qalami wa ma yasturun, Allah yana rantsuwa da alƙalami, wa ma yasturuna, da abin da suke rubutawa.
Yesterday, before we close, the alphabet Nun Or the word Nun refers to fish to some scholars. Whereas there are words or alphabets that are in our yesterday's tafsir, we said the knowledge or the meaning of this word is left for Allah subhanahu wa ta'ala. After referring it to fish, we said some of the knowledge, because of how scholars differ, we said it's left for Allah subhanahu wa ta'ala. Wal qalam, pen. Allah refers to pen in terms of writing, knowledge. Example of pen, if you go for a lecture in university, or no matter where you are, even here, some people jot points with what? Pen means kalam. So Allah swore with kalam, with pen, and what the pen can do. The knowledge we get through pen, what we do through pen. Our deeds are counts by what? Pen. And just write it with what? Pen. So Allah swore with that.
Wannan alƙalami, wani alƙalami ake nufi wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse da shi? Wannan ya ƙunshi alƙalami da ake rubutu da shi, ɗan adam ke rubutu da shi, da wadda mala'iku suke rubutu da shi, da wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta ya mai umarni da ya rubuta ƙaddara, kamar yadda jiya muka karanta. Duka wayannan alƙalman gaba ɗaya sun shiga. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi rantsuwa da alƙalami gaba ɗaya, da dukkanin abin da ake rubutawa da alƙalami Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantse. Me yasa Allah ya rantsuwa da alƙalami da abin da ake rubuta? Saboda mahimmancinsa. Kenan zaka gane mahimmancin alƙalami da ilimi a addinin musulunci. Duka wannan ma bayani ya gabata jiya. To meye dalilin da yasa Allah ya rantsuwa? Shine ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun. Lallai kai ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam baka zamo mahaukaci ba game da ni'iman da Ubangijinka yi maka. Wato wannan Allah Tabaraka wa ta'ala yana mayar da martani akan abin da kafiran Makka suke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suke cewa manzon Allah mahaukaci ne. Kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a ainihin wato wasu sura kamar Suratul Hijr, wa qalu ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikr innaka lamajnun. Sai suka yi kira kaman abin ka saurara, kaman wani abin gaske. Wa'in suke cewa ya ayyuhal ladhi nuzzila alaihi dhikr, ya kai wadda kake rai cewa an saukar maka da alqur'ani. Kaman ka ce manzon Allah juya saurare shi, me za su ce? Sai suka ce mai innaka lamajnun, lallai kai mahaukaci ne, suke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantsi da abu mai mahimmanci, sai yake cewa lallai baka zamo mahaukaci ba game da ni'imar da Ubangijinka ya maka. Kenan Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya tsaya a bigire na ba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kariya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya kasance tare da manzansa, kamar yadda jiya na faɗa, idan Allah ya zamo tare da kai, waye sai ya rinjaye akan ka ko ya galaba akan ka? Babu shi. Da haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsaya wa manzansa kuma ya bashi kariya.
In this surah, there's a knowledge or there's a lesson for us to learn in terms of the pen that Allah swore with. Before that, people before us, during Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, they will call him with name that you, that Allah revealed Quran for you. If Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam turned and see them, thought they are going to tell him something tangible, they said you must be a madman. Astaghfirullah. Calling Prophet of Allah with all sorts of names. That's why Allah in this surah swore for him that, Ya Muhammad, I am with you and you are not a madman. You are a messenger. You are a prophet. I send you. Allah comfort him. Allah give him protection. Allah even give him reference that you are not like that one that in terms of anger, he got angered and left his people. That is Yunus. Prophet Yunus left his people in state of anger. He preached to them, they refused to adhere to him. In a state of anger, he left without taking permission from Allah. Lastly, he entered canoe. They did all what of No matter what to do, as in like to carry him along because of his age. Anything they do, it will point back to him. They threw him back to the river. Abi? Fish swallow him. But he still said what? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Abi? The fish, Allah instructed the fish to bring him out, vomit him out. Why? He left without the permission of Allah. But look at Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah will comfort him, telling him that they may call you all sorts of names, but never mind what they say. I send you and I give you the book. I send you as a prophet. When we go further, you hear more.
Allah Tabaraka wa ta'ala kenan na farko ya rantse da kore mummunan suna da suka jingina shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sa'annan abu na biyu da Allah ya sake rantsewa ta dalilinsa, ya sake cewa wa inna laka la ajran ghayra mamnun. Lallai kai ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam kana da lada wanda yake ghaira mamnun, ba mai yankewa ba. Lada ne wanda zaka samu jiya ka samu, yau ka samu, gobe ka samu, zaka ci gaba da samu har zuwa lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai gaje ƙasa da wanda yake kan ƙasa. Wannan ladan bai zai taɓa yankewa ba. Manzo Allah shi ya zo da addinin musulunci, shi ya zo da sallah, shi ya zo da azumi. Ka'ida kuma shine duk wanda ya nuni zuwa ga wani aiki na alkhairi, duk lokacin da aka aikata wannan aikin alkhairi, to shi ma za a dinga bashi ladan wannan alkhairi. Da haka manzon Allah zai ci gaba da samun lada har ranar tashin alkiyama. Wannan ni'ima ce, wannan girma ne, wannan daraja ce. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala kenan ya rantse cewa lallai kana da lada wanda yake ba mai daukewa ba, ba mai yankewa ba. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Kuma haka har ila yau lallai Allah ya sake rantsuwa, rantsuwan yana shiga wannan abu na uku kenan. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Lallai wallahi kai ya ma'aikin Allah kana kan wani irin ɗabi'a wanda yake mai girman gaske, kyawawan ɗabi'u wanda suke masu girma. Na'am.
Still Allah is comforting his Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He said, "You were sent to them by me. I made you prophet. I gave you book. You are only a messenger. Preach to them. No matter what name they may call you, never allow that to get you angered." He said, "For you, my prophet, your reward keeps on being with you till the day of judgment." Why would his reward be with him? What book is this my brother reading? Quran. Who is it revealed to? Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Who is Allah talking about now? Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Is there any blessing more than that? Allah said, "This is one among my blessings for you. Your reward will never end until the last day of judgment."
Idan ka dubi wa'innan abubuwa guda biyu, bayan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kore wa manzan Allah cewa lallai kai ba mahaukaci ba ne dangane da ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi maka, sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya biyo da cewa lallai kana da lada wanda yake ba mai yankewa ba. Nan alaƙan wannan da ayar da ta gabata da ayar da ta biyo, aya ta 4, da Allah yake cewa wa innaka la ala khuluqin azim, kuma lallai kai kana kan ɗabi'u masu girma. Alaƙan da yake tsakanin kore hauka da Allah ya yi ma manzon Allah da cewa manzon Allah yana da lada ba mai yankewa ba kuma yana kan wasu irin ɗabi'u wanda suke masu nagarta masu girma shine ƙa'ida shine idan mutum ya zamo ba shi da hankali, ana karɓan ayyukan ibadan shi? Ba a karɓan ayyukan ibadansa. Don haka kenan maganar samun lada akan ayyukan ibada akwai? Babu shi. To amma kuma manzon Allah yana samu. Kenan wannan bai zamo mahaukaci ba, tunda yana ci gaba da samun ladan ayyukansa da yayi da ayyukansa da yayi da kuma wanda zai samu gajiyan abin da al'ummarsa suka aikata a matsayinsa na ainihin wato malaminsu. Ya zo a hadithi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa rufi'a an ummati thalath, an ɗage wa al'ummata abubuwa guda uku. Bi ma'ana mutane uku, jinsin mutane uku cikin wannan al'umma ba a rubuta musu komai.
Daga cikin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wal majnun hatta yafiqa, da wanda yake mahaukaci har sai ya dawo hayyacinsa. In yayi sallah ba za a karɓa masa ba, in yayi azumi ba za a karɓa masa ba, saboda me? Ba shi da hankali. To kuma manzon Allah gashi yana ci gaba da samun lada. Wannan akwai kwantar da hankali da Allah Tabaraka wa ta'ala yake wa manzon Allah. Suna kiran ka da abin da kai din ba haka ba ne, ladanka kuma yana ci gaba da samuwa a wurin Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka nan har ila yau mahaukaci, yau inda a ce kana zaune sai aka samu wani mutum ya zo sai ya doke ka, ya kyautata maka? Bai kyautata ba. Za ka ji kila kamar ka ɗaukansa, amma inda za a ce a rabu da shi, wannan mahaukaci ne, sai ka ji kuma a ya cancanci irin wannan. Ma'ana ba shi kyau, baya kyautatawa, shi ba shi da kyakkyawan ɗabi'a, bai iya mutunta mutum ba. To amma manzon Allah sai aka ce yana kan kyawawan ɗabi'u na mutuntawa, wanda mahaukaci kuma galibi ba a samun wannan a wurinsu. Don haka kenan wannan ma'auni ne da ya kamata su auna abin da suke faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ƙarya ne. Su ne suka sa mai suna al'amin, suke kiran shi amintacce. Su ne suka sa mai suna as-sadiqu, su suka sa mai wannan mai gaskiya. To ya aka yi kuma yanzu ya canza ya zamo mahaukaci? Da haka wannan abin da suke faɗa ƙarya ne. Wa jahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Sun dai yi musu ne kawai, sun faɗa ne da bakunansu, amma wallahi zukatansu sun san cewa ba haka yake ba.
After Allah comforts him by telling him that you should not mind that even if they call you with names, madman or no matter what name they will call you, you are my prophet, never you mind them. But mind you, you are on the right path. Your attitude, your character can speak for you, my prophet. Islamically, there are people that even no matter what is their act of either worship or wrongness, Allah will not count it against them. Example of such people are mad people. For no matter what time he will pray, he will fast, Allah will not reward him because he is of what? Unsound mind. Until he come back to what? His normal person. But in terms of madness, that he deviates from normal of average person, Allah will never, either good or bad, will not be recorded. For them to call him with the name of a madman because of the hatred they have for him, Allah said, never you mind what they said. You are on the right path. If you remember, they give him the same name, Al-Amin, the trusted one. Abi? Why do they mention him trusted one? Because of his attitude, character. That's why in Islam, if you follow it in accordance, be it no matter what stage of hatred that somebody have for you, a day will come that that person will say that I love this man because of his character. What is the character? The same character you emulate from our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. They test him in so many ways. Give him something to keep. They will come and ask the next day. They will get it intact. They test him in so many ways. They did not see any fault in him in terms of cheating, in terms of being devious. That's why they gave him the name Al-Amin. Before your enemy will call you with such a name, you know what it takes? May Allah reward us.
Idan ana magana akan kyawawan ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai a ce qul wala haraj, kawai ka faɗa duk abin da zai zo maka, in dai kyakkyawan ɗabi'a ce na dukkanin annabawa da suka gabata, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tattara tare da ƙari. Domin idan kana karanta Alkur'ani cikin Suratul An'am, Allah Tabaraka wa ta'ala ya jero sunayen annabawa guda 18 a cikin aya daga cikin Suratul An'am. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha, har zuwa ƙarshe. Allah Tabaraka wa ta'ala a ƙarshe sai ce ulaika alladhina hada Allah, sai ce fa bihudahu muqtadi. Wa'innan annabawa duk gaba ɗaya da anka ambata su ne wadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryar. Sai Allah yake cewa ka koyi shiryar su gaba ɗaya, irin su Annabi Ibrahim, Annabi Zakariya, Annabi Musa, Annabi Isa, Annabi Harun, annabi dukkan su gaba ɗaya da tauhidinsu Da kyawawan ɗabi'unsu gaba ɗaya duka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce manzon Allah ya koyi wa'innan ɗabi'un. Ya haɗa na Annabi Musa, ya haɗa na Annabi Ibrahim, ya haɗa na Annabi Zakariya, ya haɗa na Annabi Yaqub, duk gaba ɗaya. Ga kuma nashi wanda yake banta da shi gaba ɗaya. Don haka babu makawa manzon Allah yana kan kyakkyawan ɗabi'a wanda yake mai girma. Imam Bukhari ya rawaito hadisi daga hanyar Hisham bin Amir. Aka zo aka tambaye na Aisha, matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ki ba mu labari yayi ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake. Sai ta tambaye mai tambayan, wai shin kai baka karanta Alqur'ani ne? Yace ina karanta Alqur'ani. Sai ta ce to khuluquhul Qur'an, ɗabi'unsa shine Alqur'ani. Duk yadda ka ji Allah ya ce aikata, to manzon Allah yana aikatawa. Inda aka ce a bari, manzon Allah ya bari. Yadda aka ce a kyautata, manzon Allah yana kyautatawa. Ɗabi'un manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Za mu lissafo su daga cikin ayoyi insha Allah.
In terms of attitude, Allah said upon all my prophets, Allah mentioned 18 prophets: Isa, Musa, Ibrahim, mention them. Allah said, all these their character, take it and add it to you, Ya Muhammad. If you look at their good character, good attitude, good relationship they had with their people, that what makes their people to join their people. When people came and met Aisha radiallahu anha, asked her, Ya Aisha, can you tell us about the character or the attitude of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? He said, ah, don't you people read Quran? He said, go and read Quran. Look at it inside Quran. No matter what instruction Allah gave him to carry out, he used to carry them out successfully. That is his character. If Allah will compare you with the complete book, Quran, that was revealed to you as your attitude, then is there anything that somebody can compare to with that? May Allah give us the knowledge of Quran.
Yana daga cikin ɗabi'un da za mu gani a cikin Alkur'ani wanda Allah ya bi manzan Allah da shi, suna daga cikin kyawawan ɗabi'u. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne mai sauƙin hali, ba mai yawan fushi ba ne, baya kausasa harshe ga wani. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lanfaddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ni'ima ce, rahama ce daga Allah, ka zame musu masu mai saukin hali. Inda a ce ka kasance mai kaushin hali ya ma'aikin Allah, da sabon nan duk sun tarwatse sun barka kai kadai. Amma Allah ya kaddare ka cikin rahamansa ka zamo mai saukin hali a gare su, suka zauna tare da kai. Wannan ya kai matsayin da jiya mun yi magana, ko jiya ko shekaran jiya, akan Zaid bin Haritha, wanda yake bawa ne a cikin gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda muka ce matan manzon Allah na Khadija ita ta saye shi, ta zo ta ba da kyautan shi ga manzon Allah. Me ya faru? Ana nan iyayensa wata ran sai suka ji labarin cewa yana gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Suka nuko gari suka taho har suka iso garin Makka, suka zo gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ce ɗanmu ne wane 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 da muka samu labari yana hannunka. Manzon Allah ya ce musu maraba da zuwa, a kirawo shi. Gashi nan yake cewa ga mahaifanka sun samu labari kana nan, kuma sun zo suna buƙata su tafi da kai, kana da zaɓi, ko dai ka bi su ko ka zaɓi zama da ni, wannan kana da zaɓi, na ‘yanta ka saboda Allah. Me ya faru? Wannan bawan Allah ya kalli iyayensa, ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kalli iyayensa, ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewa na zaɓi zama da kai ya ma'aikin Allah. Ya zaɓi zama da manzon Allah akan iyayensa saboda me? Saboda kyautatawa. Manzon Allah ya tambaye shi, ya aka yi ka zaɓe ni akan iyayenka? Yake cewa waye isa ya fifita zama da kai akan wani ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wannan shine kyawawan ɗabi'u na ƙarshe, har ya kai ga mutum ya fifita manzon Allah akan iyayensa, wanda an kamo shi ne aka sayar da shi a matsayin bawa, sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
And another lesson in this junction.
Because of his good attitude, character, simplicity with people around him, Allah said, "This is one among the ni'mah I gave him." Look at all these Sahabas, people of his time. No matter how angry you come and talk to him, he will talk to you in a delicate and polite way. His simplicity is more than what you can compare. He loves to bring everybody close. He loves to solve your problem more than you ever think of. When you are in need, he may feel as he is the one in need. Because of his good attitude and character, Zaid was a slave. Aisha bought Zaid. Khadija bought Zaid as a slave and gave it to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Said, "My husband, let him continue to working for you as a slave." Zaid's parents discovered that their son Zaid is with Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam from another country. They managed to get food items and the rest to pay a visit, to come and claim their son from Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. On getting there, they met Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. They said, "We are the parent of Zaid that is with you. Zaid is our son." Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam asked them to sit down. He sent somebody, "Go and call Zaid for me." Zaid came. He said, "Zaid, these are your parents. They come to go with you. I, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, has freed you as a slave. You follow them and go with them." Zaid look at his parents, look at Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Zaid stood there, think of the good things he has been receiving from Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. He said his parents, "I cannot go with you. I will remain with Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Why did he choose to stay with his father? Because of what? His kind gesture, good attitude, character, interaction in a simple, delicate and polite way. This is one of the blessings that Allah gave him. When they asked Zaid, "Why do you decide not to go with them?" He said, "Who on earth can be compared to you, Ya Rasulullah? I will not go with them," sallallahu alaihi wasallam.
Dangane da kyawawan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu laifi mai mu ambaci wasu, saboda abin da muke kishin ruwansa kenan, kyawawan ɗabi'u. Ta yadda yanzu ya kai ga wanda ba musulmi ba zai kalli musulmi ya aibata shi da wani irin ɗabi'a wanda yanzu musulmai suke ɗabi'antuwa da shi, wanda mun bar kyawawan ɗabi'u wanda manzan Allah ya zo da shi, wanda ya karantar. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin ɗabi'ansa baya yi ma wani hasada, baya hasada. Kullum yana son ainihin wato al'ummansa da alkhairi ne sosai. Mai kwaɗayin alkhairi ne ga al'ummansa, baya hasada. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina raufur rahim." Sallallahu alaihi wasallam. Allah yake cewa haƙiƙa manzo ya zo muku da a karan daga cikin ku, azizun alaihi ma anittum, dukkanin wani abun da ya muku kunci yana ainihin taɓa shi a zuciya. Sallallahu alaihi wasallam. Harisun alaikum, mai muku kwaɗayin alkhairi ne. Bil mu'minina ra'ufur rahim, mai jin kai ne ga mu'minai, mai tausayi ne ga mu'minai. Sallallahu alaihi wasallam. Ba hasada, dukkanin abin da ka shiga na kunci yana ji kamar shine a ciki, ya nema maka mafita ya za a yi ka fita. Sa'annan mai tsananin tausayi ne, mai jin kai. Haka muke musulmi yanzu, inda a ce haka muke, da waye isa ya zage mu ko waye isa ya aibata mu? Ina iya tunawa wata rana an haife ni a garin nan ne. Mun tashi mun yi wasanni na yaranta tare da abun nan, mun ga yadda iyayenmu da, mu dai 'yan jiya jiya, amma al'amura sun canza da wuri sosai. Wata rana ina kasuwan Aburaka, sannan ina da shago haka da nake sayar da kwai a ciki. Sai aka samu wani ya zo siyan kaji, wani tsoho haka cikin mutanen ƙasar nan ne. Ana hira, matasa an haɗu ana hira. Buɗan bakinsa ya kalle mu sai ya yi dariya, ya ce mu ja mu tafi mu bashi wuri. Ya ce wallahi ba haka muka zauna da iyayenku ba. Da iyayenku da muka zauna tare da su, idan suka ce mana wallahi, to mun gamsu, ba ma ja, kuma duk yadda aka je aka dawo akan abin da suka rantse haka yake. Yake cewa idan waninmu ya zo ya ce yana jin yunwa, iyayenku da in suna cikin cin abinci ne za su ɗauki abincin su miƙa. Amma wallahi duka ba haka kuke ba. In ka ce wallahi sau 10 yanzu ba haka ba ne. In wani ya zo ya ce yana jin yunwa, ina ma ka bashi na hannunka, ƙoƙari kake ka cuce shi.
Yake cewa kun canza, wallahi ba haka muka zauna da iyayenku ba. Ya aka yi haka? Ga ɗabi'u irin na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, babu hasada, mai son wani alkhairi, mai tausayawa, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Still in terms of the good attitude, character, in which Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam do interact with people around. When you come with your problem, he is far desperate than you are to solve your problem. If he see you that you are going to progress on something, he will help you to the best of his ability to see that you get no matter what Allah destined for you. Are we like this now? Where are we in change in terms of character? Gone are the days when people tell you that come tomorrow 9 o'clock to collect something, you come tomorrow 9 o'clock, you collect it. But these days, when he tell you, say, come 9 o'clock, before that 9 o'clock, many things have changed. You may even come, you will not meet that person. Why are we changing? Are we not following what Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam is doing and saying? Why are we going astray? Once somebody is about to progress, enviness will be with us. Still, Imam Ibn refers to Surah Al-Tawbah, the only surah that has no Bismillah. To the end part of it, when Allah said, لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ, I send you prophet. The prophet I sent for you, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, in terms of character, good behavior, good interaction, mercy, mission to eternity, is ever ready. Gone are the days. Imam refers to what happened to him here in Asaba. Him as a person that was seated here. He grew up here in Abraka. Then small, our parents before, they will not leave you like this. They must teach you something to do for a business. They will teach you what to do to live as a human being. They will show you a way of life. At a younger age as at then, he used to sell egg. A person that is an indigene of this place happens to be in the market. He saw them discussing, youths. Then that person was asking them, all of you should stay aside. He said, you are a different generation. You are not like your parents. Your parents, if we come and tell them we are hungry, even if should be the food they are eating, they will carry the food and give you and say, eat. If they said, go and come tomorrow, wallahi, you will get what you promise or what they promise you. You come and you will get it. He said, but you of nowadays, you say wallahi 10 times, but it means nothing to you people. Why do they say that? Because there is a change in our attitude, in our character, in our doings, in our dealings. It has come to a stage that if you don't know even how to teach, they say this one is mumu. But my brothers and sisters, for you to say a word and stand by it is one among the sunnah of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. In anything you do, be fair, be just. Treat people with mercy. Interact with people in a delicate and a polite way. In anything you do, copy from Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. May Allah guide us to the right path.
Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya turo mala'ika Jibril karan farko, yana garu Hira. Ya zo ya ce mai iqra, ma ana bi, ya ce ma ana biqari, kamar yadda ya gabata a karatu. I karatu, ya ce ni ba mai karatu ba ne. Bayan mala'ika Jibril ya tafi, manzon Allah ya sauko yana karkarwa, jikinsa yana bari, ya koma wurin matarsa Nana Khadija. Yana cewa zammiluni, zammiluni ya Khadija, lulluɓe ni, lulluɓe ni. Ta ce me ya faru? Yake cewa ya ga wani abu da ya ɗaga mai hankali. Wani ya zo ya kama mayafinsa ya matse shi, ya ce ya yi karatu, ya ce shi ba mai karatu ba ne, ya ce gashi nan shi kaza. Yake cewa wannan abun ya ɗaga mai hankali. Me na Khadija ta gaya manzon Allah a wannan lokacin? Take cewa kalla wallahi la yukhzika Allah. Ta ce sam wallahi ko kaɗan Allah bai zai taɓa tabar da kai ba. Saboda me? Take cewa innaka latasilu rahima, kana sadar da zumunta, wa tahmilul kal, kana ɗaukan nauyin masu nauyi.
Wa tu'inu ala nawa'ibil khair, dukkanin wani al'amari na alkhairi kana ba da gudunmawa a ciki. Ta dinga lissafa kyawawan ɗabi'un manzon Allah, take cewa ta rantse akan wannan ɗabi'un Allah Tabaraka wa ta'ala bai zai taɓa taɓar da shi ba. Ta ce su tashi su je wurin ainihin wato ɗan baffanta na Waraka bin Naufal. Ya je aka ba shi labarin abin da manzon Allah ya gani. Sai yake cewa wannan abin da ya zo maka shine abin da ya kasance yake zuwa ma Annabi Musa alaihi salam. Sai yake cewa ina ma a ce ina cikin ƙuruciya na lokacin da mutanenka za su yi ƙoƙarin fitar da kai ka yi hijira, da na taimaka maka, kai manzon Allah ne da gaske. Ma'ana abin da nake son mu fahimta a nan, manzon Allah ya dawo yana jin tsoron abin da zai iya faruwa wato da shi, amma matarsa ta ce Allah bai zai taɓa tabar da shi ba saboda yana sada zumunta, yana taimakon mata gwagware, yana taimakon gajiyayyu, yana taimakon wanda aka cuta, yana tsaya wanda aka cuta. Ta dinga lissafa kyawawan ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Irin wa'innan ɗabi'un ya kamata ya zama cewa shine a tsakaninmu da shi muke ainihin mu'amalantar junanmu da ma wa'inda ba mu ba, sai ya zama muna isar da saƙon musulunci zuwa gare su.
Another lesson. The first verse of the Quran that came to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, he was in Darul Hira when Angel Jibril visited him. He came to him. He held him. He said, "Ikra, read." He said, "I don't know how to read." After telling him, "Ikra, read," he said, "I don't know how to read." He left him and he went back. Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam came back home, highly terrified, in state of fear. He was telling his wife Khadija, "Khadija, covered me, covered me. Something attacked me. That thing is making me fear. I've never seen such a thing before." His wife said, "Look, Allah will never leave you astray. Allah will never leave you in a state of confusion." She said, "Because of your good attitude and character, of the way you interact with people, you help the needy, you help the widows, you help the orphans, you do pay visit to your relatives. In anything good they want to do, you will use to donate. Not like we of these days. Your brother will call you on phone. 'Brother, I want to come to your house, or if you are around with my two children.' You'll be looking at your wife face. Can they come? Can they come?" In anything you want to do, you have to take directives from your control. You don't, Islamically, if you want to do good with this hand, don't allow this hand to know. Look at it when the situation happened. His wife started to comfort him with his good character, good attitude. And that is how we are supposed to be. Our neighbors, either believer or non-believer, supposed to like you because of your character. Let's learn to like the good thing we like to ourselves, to our brothers, to our neighbors, to whoever that is close to you, irrespective of tribe, religion, or gender. Don't mind about complexion. Islam has nothing to do with such. Islam has to do with your heart. Have a good heart. And good heart, the pillar of good heart is what? Take enviness aside. Whosoever you see that person will progress, help him, let him progress. You may not know that that person's progress will be your progress. If today you have a car or you want to buy a car, I sabotage you, I go behind and I tell them you are a bad type, your money is from stealing and what have you, you did not buy the car. I may not know, maybe that car will be used for me. Let's stop envying each other. Let us people from this point in time change our character and emulate the character of Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. If a stage like this you will be in, that an angel, the first time that he happens to appear before him, his wife will tell him that because of your good character, Allah will not allow you to go astray. Allah will not allow you to be embarrassed. Allah will not allow you to be in a stage of confusion. Why? Because of his good character. There and then his wife tell him that, "Let's go to my uncle. Let's go to my uncle." Of an age, the person that can even define what or can even translate dreams for you. He narrated what happened to the uncle. The uncle said, "Surely you are a prophet of Allah. How I wish I am in my tender age, I am in my adolescent stage, and I will sit down and watch the people of this place to send you out of this He said, "I will stand and fight with the last drop of my blood." Why? Because of his good character and attitude. May Allah give us the strength, the ability, the zeal, and the momentum to adopt such a good character.
Kyawawan ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, idan muna bibiya a Ƙur'ani da hadisai, suna nan da yawa. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam mai yawan yafiya ne, baya riƙe mutum wanda ya mai ba daidai ba a ainihin wato a zuciya, mai yafiya ne. Domin yana daga cikin ɗabi'u da Ƙur'ani ya ishara, ƙa'ida na Aisha ta faɗa mana ɗabi'un manzan Allah shine Alƙur'ani. Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa: "Wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsan, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim, wama yulqaha illa alladhina sabaru, wama yulqaha illa dhu hazzin azim." Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ba za su taɓa zamowa daidai ba da kyakkyawan aiki da ainihin mummuna. Yayi maka mummuna, kai kuma ka saka mai da kyakkyawa, ba za su taɓa zamowa ɗaya ba irin ɗabi'un da kuka gabatar. Kai da ka kyautata da wanda ya munana ba za ku taɓa zamowa ɗaya ba. Allah ya ce: "Idfa billati hiya ahsan." Wanda ya munana maka, ka tunkuɗa wannan munana wanda ya maka da abin da ya fi alkhairi, kai ka kyautata mai. Idan ka zamo mai kyautatawa ga wanda yake munana maka, me zai faru? Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, sai ya zamo wanda akwai gaba da kiyayya a tsakaninku, a wayi gari saboda yawan kyautatawa da kake masa, sai ya zamo ka annahu waliyun hamim, kaman wato masoyi ne na kusa na jiki sosai. Saboda me? Ka yi ta bibiyansa da kyautatawa a lokacin da shi yake cutar da kai. Dole yanzu ya sallama, dole zuciyarsa za ta gaya mai kai mutumin kirki ne, ba wanda ya kamata a cutar ba ne, wanda ya kamata a raɓa ne. Sai ya kasance tare da kai ka annahu waliyun hamim. Amma Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wannan daraja, a yi maka mummuna ka saka da kyakkyawa, wama yulqaha illa alladhina sabaru, ba wa'inda suke samun wannan darajar sai wa'inda suka yi haƙuri sosai gaya. Kenan ashe da yafiya da haƙuri suna tafiya tare, kuma ana so ya zama cewa musulmi ya ɗabi'antu da su. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ka zamo mai haƙuri haka, ba kowa yake samun wannan ba. Wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim, sai ma abocin rabo mai girma wanda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi yayi mai kyakkyawan sakamako, babban sakamako, shine yake samu, yake zamowa mai haƙuri da yafiya ga wanda yake ya munana masa. Allah Tabaraka wa ta'ala ka azurta mu da wa'annan kyawawan ɗabi'u na yafiya da haƙuri da shauran kyawawan ɗabi'u irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Jama'atul Muslimin, in among his good attitude, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, is patience, tolerance, and forgiveness. Offend him no matter what way, you feel as you've offended him to get him angry. He will not show concern, he will say, "I have forgiven you." No matter how bad you do to him, he will not count it as something. He will just look at you and go. In terms of patience. Do no matter what you do to fight him, he will tolerate you and leave. And after he has gone, he will forgive you. Look at these three things: patience, tolerance, forgiveness. Allah give it to whom He chooses to give. It's not everyone. But Allah said, because of such an attitude, I have a special place for them with abundant blessings. Allah said, I give tolerance, patience, and forgiveness to whom I love. May Allah grant us the three.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa innaka la'ala khuluqin azim, lallai kai ya ma'aikin Allah kana kan ɗabi'u wadda suke masu girma. Ɗabi'un manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda na faɗa, qul wala haraj, kai ta lissafawa kawai sai abin da ka gaji. Ta ɓangaren abin da ya shafi kyautata ma wanda ya munana, muna da tarihi da muka shaji kila sau da yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da makoci wanda yake ba Yahude, zai yi shara ya watso gidan manzon Allah sallallahu alaihi.